Ranar 29 ga Mayun 2007 aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na 13. A ranar ne kuma ya kafa tarihi a matsayin shugaban farar hula na farko a tarihin Najeriya da ya karɓi mulki daga gwamnatin farar hula. Shugaban ƙasa Umar Yar'adua ya hau kujerar mulki da manufofi guda bakwai da ya ce za su mai da Najeriya ɗaya daga cikin ƙasashe 20 masu ƙarfin arziki na duniya kafin shekarar 2020. Manufofin sun haɗa da samar da wutar lantarki da kayayyakin more rayuwa, wadatar da ƙasa da abinci, farfaɗo da tattalin arziki, inganta harkokin sufuri, yi wa dokokin mallakar filaye garan bawul, samar da tsaro da kuma haɓaka ɓangaren ilimi. Ya kuma ɗauki matakan inganta harkokin zaɓe da magance maguɗi. A ɓangaren tsaro, Umar Yar'adua ya yi wa tsagerin Neja Delta afuwa, sannan ya horar da su yadda za su dogara da kansu. A zamaninsa ne kuma rikicin Boko Haram ya ɓullo, inda ya yi ƙoƙarin daƙile shi ta hanyar kashe jagoransu Muhammad Yusuf. Amma daga bisani wannan ya haifar da tashin hankalin da har yanzu ake fama da burbushinsa. Sai dai kuma shugaba Yar'adua ya yi fama da rashin lafiya a lokacin mulkinsa. Tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ake raɗe raɗin ya rasu lokacin da ya tafi ganin likitansa a ƙasar Jamus. Har sai da ta kai shugaba Obasanjo ya kira shi a tarho a filin gangamin kamfen, inda ya tambaye shi ta lasifika, "Umaru, wai ka mutu?" Shi kuma ya amsa da cewa, "A'a, ina nan da raina." Bayan rantsar da shi kan mulki, sai da ya watanni 11 da cikakkiyar lafiyarsa kafin jikin ya motsa. A watan Afrilun 2008 aka kwantar da shi a asibitin ƙasa da ke Abuja, har aka sallame shi ba a bayyana cutar da ke damunsa ba. Amma da alama maganin da suka ba shi bai karɓe shi ba, domin kuwa ranar 12 ga Afrilun 2008 sai da aka kori 'yan jarida kafin ya sa hannu a kundin kasafin kuɗi saboda yadda fuskarsa ta sauya sanadiyar ciwon da ya addabe shi. Don haka yana gama sa hannun ya miƙa zuwa ƙasar Jamus domin gana da likitocinsa. Bayan makonni 2 ya dawo Najeriya ya ci gaba da mulki. Amma bayan watanni 4 da dawowarsa sai jikin ya kuma caɓewa. A ranar 20 ga Agustan 2008 ya jagoranci zaman majalisar zartarwa ta ƙasa, amma kafin a kammala ya yi sallama da ministocinsa da sunan zai tafi umara a ƙasa mai tsarki, inda ya bar mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan ya ci gaba da jagorantar zaman. Sai bayan tafiyarsa ne shafin intanet na Sahara Reporters ya fallasa cewa jinya ya tafi ba ibada ba. Sai da shugaba Yar'adua ya kwana 17 a Saudiya kafin ya dawo Najeriya. Amma dai ya dawo cikin ciwo, domin kuwa sai da ya mako 2 a kwance a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja baya iya fitowa. Bayan nan ne ya fara fita ofis, amma baya iya wuce sa'o'i 5 sai a mayar da shi cikin gida. A ranar 20 ga Yulin 2009, shugaba Yar'adua ya je ƙasar Togo taron ƙungiyar ECOWAS. Ya fara duba faretin ban girma da soja suke masa sai ya sare, sai da dogarinsa ya tairairaye shi ya kai shi wurin da zai zauna. Wannan ta sa ya sake koma asibiti a Saudiya a ranar 14 ga Agustan 2009, inda ya jinyar mako guda. Daga nan ya samu sauƙi ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. A ranar 23 ga Nuwamban 2009 kuma shugaba Yar'adua ya koma Saudiya a karo na ƙarshe. A wannan lokacin aka sanar da cewa yana fama da ciwon pericarditis, wato kumburin fatar zuciya. Tun daga nan ba a ƙara ganinsa a bainar jama'a ba. Watanni ukun da ya baya Najeriya ya jawo cece kuce na siyasa, kasancewar bai miƙa ragaman mulki ga mataimakinsa ba. A ranar 23 ga Disamba aka shigar da ƙara gaban kotun koli, inda aka buƙaci ta tilasta masa sauka daga shugabanci saboda rashin lafiyarsa ta ta'azzara. A ranar 30 ga Disamba wa'adin babban mai shari'a na ƙasa ya cika. Kuma mataimakin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce allambir ba shi da hurumin rantsar da shi tunda shugaba Umaru bai miƙa masa mulki a hukumance ba. Don haka sai babban joji mai barin gado mai shari'a Kutigi ne ya rantsar da magajinsa babban joji Katsina Ala. Bayan da wannan yamutsin ya lafa kuma sai batun sa hannu akan ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi ya taso. Lokacin da majalisun dokoki na tarayya suka zartar da ƙudurin shugaban ƙasa na Saudiya rai a hannun Allah. Nan ma dai mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan ya ce ba shi da hurumin da zai sa hannu a kai. Don haka Aka ɗauki kundi zuwa Saudiya. Sai dai wanda ya kai kundin ya ce sam bai faga shugaban ƙasa ba, cewa aka yi da shi ya ba da kundin a shiga da shi. Daga baya kuma aka fito da shi da sa hannun shugaban ƙasa. Hakan ta sa ƙungiyoyi irin su Save Nigeria ta Pasta Tunde Bakare suka yi ta zanga-zangar neman a mayar da ragaman mulki hannun mataimakin shugaban ƙasa. Sai a ranar 12 ga Janairun 2010 ne shugaba Umar Musa 'Yar'aduwa ya yi magana da sashen Hausa na BBC, inda ya tabbatar da cewa yana fama da ciwo amma yana samun sauƙi. A ranar 22 ga Janairun 2020 kuma kotun ƙoli ta baiwa majalisar zartarwa ta ƙasa wa'adin kwanaki 14 ta fidda matsaya kan ko shugaban ƙasa na cikin hayyacinsa ko kuma cutar ta kai gargarar da ba zai iya aikin ba. A ranar 29 ga Janairun 2010 kuma tsofaffin shugabannin ƙasa Janar Yakubu Gowon, Alhaji Shehu Shagari da Chief Ernest Shonekan suka roƙi 'Yar'aduwa da ya dubi girman Allah ya miƙa mulki ga mataimakinsa. Amma shiru, shugaban ƙasa bai iya tanka musu ba saboda yana can yana fama da kansa. Sai ranar 9 ga Fabrairun 2010 Majalisar Dattawa ta yi amfani da hirar da yi da sashen Hausa na BBC ta miƙa riƙon mulki ga mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan. Nan take Dr. Jonathan ya fara amru wani hayu, har ma ya sauya ministan shari'a mukami zuwa ministan ayyuka na musamman bayan da ya gano cewa yana shirin zuwa kotu ya ƙalubalanci naɗinsa a matsayin muƙaddashin shugaban ƙasa. Makonni 2 bayan naɗa Dr. Goodluck Jonathan a matsayin muƙaddashin shugaba, wato ranar 24 ga Fabrairun 2010, sai aka dawo da 'Yar'aduwa gida Abuja cikin dare, amma bai fito cikin jama'a ba. Haka ya ci gaba da jinya, sai malaman addini kaɗai ake bari su duba shi. A ranar 5 ga watan Mayun 2010 wahalar ta yanki da Allah ya masa cikawa a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa. Washe gari kuma aka yi masa jana'iza mahaifarsa Katsina. Kuma gwamnatin tarayya ta sanar da zaman makokin mako guda saboda alhinin rasuwarsa. Ya rasu ya bar matarsa Hajiya Turai 'Yar'aduwa da 'ya'yansa bakwai, biyar mata, biyu maza, da mahaifiyarsa Hajiya Dada 'Yar'aduwa. Kuma har yanzu ana tuna shi bisa ayyukan alherin da ya fara, musamman kasancewarsa shugaban ƙasa ɗaya tilo da ya rage farashin man fetur a Najeriya. Wannan tasa ake ganin da ba don rashin lafiya ba, da yankan ƙaunar da mutuwa ta yi masa, da yanzu Najeriya wani zancen ake yi na daban.